بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الله كان عليما حكيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Wannan sura da aka ja ayata ta farko ana ce mata Suratul Ahzab. Madaniya ce kamar yadda Imam al-Qurtubi ya hakaito ijma'i ma akan haka. Sannan ayoyinta 73. Ana ce mata Suratul Ahzab saboda ambatan ainihin wato yaƙi da aka yi a cikinta, wanda aka kawo hikayarsa a cikinta, irin yaƙin da ba a taɓa haɗuwa da yaƙi a musulunci irinsa ba. Shi yasa ake ce mata Suratul Ahzab, sura ta ganganko, gangankon kafirai akan musulunci. Ayata daga ta 1 har zuwa ta 3 tana bayani ne akan umarni guda uku, hani guda biyu. Daga aya ta 1 da aka ja yanzu, da aya ta 2, da aya ta 3, dukkaninsu sun haɗu suna zaka ji umarni ne aka fuskanci manzon Allah da shi guda uku da hani guda biyu. Na farko Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi. Akwai kowane mutum ko kuma wasu daga mutane cikar kamala a sunaye na ɗan adam ya samu suna guda uku. A ce yana da sunansa kamar ni ce sunana, ainihin sunana Abdullahi. To sai kuma ya samu laƙabi a ce Nasiri, laƙabi ne. Sai na uku shine alkunya, kamar ko ka ce min Abu Maryam, sunan babba ya kenan, ko ka ce Abu Ahmad, sunan babban ɗana kenan, ko ka ce Abu Nafisa, sunan ƴar ƙaramar ƴata ta ƙarshe kenan. Eh, haka to wannan duka sunansa alkunya, alkunya ta mutum wata ke fara Abu ko Ummu. To wannan sunayen guda uku shine cika. Daga wannan ba wani suna da mutum zai iya ƙarawa ya samu, ko sunanka ko alkunyarka ko laƙabinka. To shi me waɗannan guda uku na annabi? Annan nan fa annabi shi ma sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da suna, yana da laƙabi, yana da alkunya. Me sunansa? Ainihin sunan da kakansa ya sa masa, wanda kuma wannan sunan ba a yadda, Allah bai yadda a sa masa wani suna daman ba shi ba. Ba wai kawai suna aka yayi bo, a'a, suna ne dama can, sunan kenan shine Muhammadu. Da aka tambaye shi to wannan sunan Laraba ba su saba sa shi ba, kan a sa shi ai ba a sa wani shi ba. To me yasa ka sa masa? Sai ce na gaya masa, na sa masa Muhammadu ne abin yabo dan sama da gaba ɗaya mutanen ƙasa su yabe shi, an kawai yabe shi. To wannan shine suna na Annabi Muhammadu. Menene alkunyarsa? Me ake masa alkunya da shi?
Abul Qasim, ko ka ce Abu Zahara, kowanne alkunya sani. Kaji ai wani mawaƙi ma take Abu Zahara qad jawazta qadri bima tahika gaira anna liyantisaba. To wannan alkunya annabi kenan, ko Abul Qasim ko Abu Zahara Fatima, alkunyar annabi kenan. To menene laƙabin annabi? To laƙabinsa wanda Allah ya laƙaba masa shine guda biyu, nabiyun rasulun. To nan da laƙabin aka kira, ya aka ce ayyuhan nabiyyu, bai ce ya Muhammadu ba, ko kira wani abu, ya sai ce ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai karɓa daga ni. Eh, shine annabi kenan, mai karɓa daga Allah kai tsaye shine annabi. To da sunan laƙabinsa aka kira shi. Kuma dama can Allah shi Allah ya hana duk wani musulmi ya kira manzan Allah da sunansa sosai. Ya Muhammadu, la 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 taj'alu du'a ar-rasul bainakum. Manzona kar ku sanya kiran sunansa kamar yadda kuke kiran junanku, ya wane ya wane, a'a, kuce ya Rasulullah, ya Habiballah, ya khaira khalqillah. Wannan shine. To shi ma Allah din a Qur'ani kaf babu inda ya sa ya ta kira, ya kira sunansa a fili, bai kira ba shi ma, wanda shi ya isa ya kira din, amma shi ma bai kira ba. Daga ya ayyuhan nabiyyu sai ya ayyuhan rasulu sai ya ayyuhal muzammilu, ko aka ji an ce ya ayyuhal mudassir. Haka inda ka ji an ambaci sunayensa a matsayin ba da labari ne a kansa, dole a ba da labarin wanda ake ambatan labarinsa, su Muhammadu Rasulullah da makamantan wannan guda huɗu. To a nan dai an ce ya ayyuhan nabiyyu, to kira ya zo daga Allah zuwa ga wa muwajjahun ila nabi. Da ji wannan a fili ba sai an gaya maka ba wa ake kira, waye yake kira, annabi ne Allahnsa yake kiransa. To meye ma'anar kiran, me za a yi, wani saƙo ne? Ittaqillah. Wannan shine mazmunin kiran da Allah ya masa, ya ajiye wannan saƙon ga annabi sai ce ittaqillah. Menene ma'anar ittaqillah? Ka ji tsoron Allah. To malamai sun hangi wannan kalmar da mahangogi daban-daban. Manzan Allah ya ji tsoron Allah. To sai wasu suka ce wannan maganar an fuskantar wa annabi ne, amma al'ummarsa ake nufi. Dan mun shi akan abin yake, akan tsoron Allah yake. Kamar yanzu mutumin da yake zaune shi ake cewa tashi tsaye, amma a tsayen yake fa babu tashi tsaye. To shi dama a tsoron Allah yake, da kansa shi ne shugaban masu tsoron Allah ma, da kansa yake faɗa. Ya faɗa cikin hadisin Bukhari, riwaya Aisha, yake cewa inna atqakum wa alamakum billahi ana. Inna atqakum, haƙiƙa dukkan wanda yafi ku duk tsoron Allah gaba ɗaya a halitta, wa alamakum billahi yafi ku sanin Allah, ni ne. To a kaga sai a ce wannan to da waninsa ake cewa ittaqillah. Kuma ya a wani riwaya ta Bukhari ma lokacin qadiyya ta haji da umra din ta sahabbai ya ce laqad alimtum anni atqakum billahi, ku kun san ni na fi kowa tsoron Allah. Sahabban sai yake gaya wa haka. Riwayar Bukhari ce, ka duba ka gani, amma riwayar Jabir waccan ta Aisha radiyallahu anha. Saboda haka wannan sai suka ce hujjarsu a nan cewa lallai da wani annabi ake, amma an kalli annabi an ce ji tsoro don kowa ya san in har Allah ya gaya wa annabi ya ji tsoron Allah, to waye kai zaka kai wata matuƙa a ce ba za a ce ka ji tsoron Allah ba. Amma wasu suka ce a'a, da annabin ake, shi ake nufin ya ji tsoron Allah. Al'umman na dai suna ciki suna bayansa, ina kuma tare da su ne. Suka ce ai dan mutum yana kan abu ba a cewa in an ce yayi wai sabunta yi zai yi, a'a, ba wai baya yi ba ne ba, a'a, ci gaba da tsoron Allah. Idan mutum ne yake cin abinci ka dinga cewa ci, to da baya ci, ai ci gaba da ci. To dan haka ci gaba da tsoron Allah nan naka ya Rasulullahi. Sai Suka ce kuma ai ita tsoron Allah ba daraja daraja ba ne, shi zane ce ina tare da su. Tsoron Allah daraja daraja ne. Akwai tsoron Allah musulmi, akwai tsoron Allah mumini, akwai tsoron Allah musini. Tsoron Allah musulmi shine kai ya shirka kuma ya ba da farillai. Shi kai ya shirka kuma farillar da aka ɗora masa ya tsaye da ita. Wannan ya ji tsoron Allah a musulmi, a matsayinsa na musulmi, ya ordinary musulmi. Idan ya gaba a imani, sai bayan bai shirka ba, bayan ya ba da farillai, sai zama yana gujewa dukkan kaba'ira gaba ɗaya. Amma shi musulmi ya iya aikata kabiran ma a tsoron Allah nasa, amma ba zai shirka ba. An fahimta? Amma in ya kai matakin mumini, bayan ba shi shirka ba, bayan yana tsaye da farillai, kuma ba zai aikata abin da Allah baya so da ganganci ba, sai dai fadawa hannun shaidan ko kuma ya dawo. Wannan tsoron Allah mumini kenan. Tsoron Allah muhsini fa, shi kuma gaba da nan, shi kuma bayan ba shirka, bayan tsaye da farillai, bayan gujewa dukkanin abin da Allah yake abu, to a aikinsa na ibada shi yana tsantsanta shi yayi kamar gashi ga Allah. Ikhlasinsa ya kai, tsoron Allahnsa shi in aka ce ya ji tsoron Allah, ma'ana kada ya gafala ɗarfata ainihin daga barin kallon Allah a zuciyarsa. Wannan shine tsoron Allah musini. Ko yaya ya rafkana daga ba Allah ya kalla ba, ko a wata ƙariya ko wani abu ya faru, daga baya sai ya ji tsoron Allah ya dawo ya kalli Allah, ko ba zai riya ba, baya abu sai dan zatin Allah. To tsantsan ikhlasi shine tsoron Allah ne muttaqi muhsini. An gane? To shi in za mu fassara tsoron Allah manzon Allah, idan an ce ya ji tsoron Allah da shi ake, wacce za ka fassara a nan da shi? Duk babu. Duk a nan duk wanda ka faɗa yana kanta yake. Wannan na musinin, ai dama annabi ke bautawa Allah, gashi ga Allah. Ai kallon wanda ka ce wannan ma akan tsan isa ne yake, ai ka ƙara ɓata bakinka ne, ka san akai yake. To wace ce tsoron Allah aka ce yayi? To sai mu fassara mu ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, ittaqillah, ka ji tsoron Allah ta ƙawar da take daidai da matsayinka da ka sanni ni kuma na santa. Tafi tsoron Allah ka yi na wannan hasba maƙamika inda Allah, kai ka sani. Tsoron Allah ka ga ba waɗannan ba. Ya yi wannan biyu taqillah. To wannan ɗaya daga cikin wato umarni ɗin kenan, kun ji ɗaya umarni. Sai aka ce kuma wala tu'il kafirina wal munafiqin, kar ka bi kafirai, kar ka bi munafikai. To kuma wannan shi da wa ake? Eh, waɗancan masu magana can ta farko suka ce a ai ku ganin wannan kun san ba da annabi ake ba, ai baya bin kafirai dama, baya bin munafikai. Dan haka wanda ya inganta shi ya bi kafiri ko ya bi munafiki, shi ake wa kashedi, kada ka yi. Wasu suka ce da shi din ake nan din ma, wala tuti'il kafirina wal munafiqina. Shi ma a nan idan mutum dama baya abu aka ce kuma kai yayi, ana nufin izaman ka a rashin yinka ya rasulullahi, dama baka bin kafirai, dama baka bin munafikai, to ci gaba a haka kenan. Ko kuma ɗauko wata fasara ta biyu cewa la tu'il kafirina wal munafiqina, Allah yana gaya wa annabi ne sallallahu alaihi wasallama da kafirai da munafikai suna kuskus, suna tahowa wurinka su baka shawara a lulluɓe. To la tu'il kafirina wal munafiqina, kada ko sauraron su kai, da kafiran da munafikan kar ka saurare su, ba kai ba shawara da su. Ubangijinsa yana gaya masa cewa kar kai shawara da su, ba abokan shawararka ba ne, sahabbanka su ne abokan shawararka. Da kafiri da munafiki kar ka ji shawarar su. Su ka sahabbansa an ce shawirhum fil amr, shine maka izini su sahabbai shawartar su, amma kafiri da munafiki samsam kakka bi shawarar su. Ba biyayya ake nufi ta ya bi kafiri akan kafirci ba, babu wannan, ko munafiki akan munafunci ba, babu wannan. Ai tun kafin a aiko shi ba a taɓa samun wani abu na kafirci a tare da shi ba, aiko shi ma kenan. To sai an aiko shi wahayi na sauka yana ganawa da Allah.
To kai ka san ba biyayya ake nufi ba wannan. Kuma ma sannan in har ka ce to ai baya yi, bai yi a baya ba, amma ana faɗa masa ne kar ya yi a gaba, tunda akwai wanda bai yi abin ba a baya, amma ana jin tsoron zai yi a gaba, ake ce masa kai yayi. A shi ma wannan ba annabi ba ne, ba jin tsoron haka. Me yasa ya zama ba tsoron haka? To kai ka taɓa jin a baya can shi ne cikamakin annabawa. To duk annabawan da aka yi a baya kaf, ka taɓa jin wani wanda ya bi kafiri ko ya bi munafiki? Annabawan da aka yi a baya duk Allah ya ba mu tarihin su, waye ya haɗa kai da kafiri akan komai ma, ko da munafiki akan komai ma? To sai shugaban su. Ba tsoro a nan. Ɗaya, je mun ɗaya. Na biyu, cewa zaɓinsa da aka yi azali ne tun fil azal, an ba sai da ya zo duniya ya zama zaɓaɓɓe ba a wajen Allah, tun kan ya zo duniya yake zaɓaɓɓe. Ya za a yi wanda yake zaɓaɓɓe a haka kuma a ce ya bi kafiri? Zaɓin Allah ya yake kenan? Allah baya zaɓa sai ƙwanƙwararre, sai wanda ya dace. Haka ya faɗa, Allahu yasɗafi minal mala'ikati, zaɓe nake yi. To ai ba zai zaɓi mai bin kafirai da mu'minai ba, ba tsoro yake ba, zai bu ba. Saboda haka ka bar shi a matsayin la tu'il kafirina, kada ka bi kafirai, kada ka saurare su a kowace irin shawara, ko kuma ci gaba da rashin bin kafirai da shawarwarinsu, wal munafiqina. Inna Allaha kana aliman hakima. Haƙiƙa Ubangiji masani ne, shi yasa ma ya ce la tu'il kafir, ya ji kuskuskun da munafikan suke ta kasu zo marka da wata shawara ka zaci maslaha ce ga addini, kaka saurare su. Kaji ɗaya yana daga amfanin wala tu'il kafirina, ayyana ta da Allah yayi, kuma shelace Allah yake yi. Su yanzu ayat tana sauka sai suka ji an fasa kwansu, ko ba gane ba, suna ganin za su lulluɓo su zo su zauna da annabi su gaya masa wata magana. Allah ce la tu'il kafirina wal munafiqina. To ba abu ya fito fili ba kuma kenan, sun san an zo ba za abu ba. To shelace wannan aka yi, ba da shi ake ba, da su ake. To in kun zo ma babun ku zai ba. Eh, kamar haka ne. Inna Allaha kana aliman hakima. Hakika Ubangiji alimu ne shi, hakimu ne shi, ya san abin da yake ajewa a inda ya kamata ya aje, mai hikima ne kuma cikin abin da ya ajiye din.
واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Wattabi, mun ji umarni ɗaya, mun ji hani guda biyu. Ittaqilla umarni ɗaya, wala tutil kafirina hani ɗaya, wal munafiqina ay la tutil munafiqina hani biyu. To wannan ya ƙare. Yanzu abin da yake gaban mu umarni guda biyu kawai. To ga ɗayan, wattabi ma yuha ilayka min rabbik. Allah ya ce kuma ci gaba da bin abin da ake maka wahayi daga Ubangijinka. Allah ubangijin khalqu ne jami'an, duk wata halitta Allah ne ubangijinsu, amma sai Allah ya ce min rabbik, daga Ubangijinka. Amma min rabbik da Allah ya ce kamar ya ce min rabbil khala'iq din ne, duk ɗaya ne. Ta ina ya zama duk ɗaya? Khala'iqun gaba ɗaya kafin tattara halittu da na sama da na ƙasa da na ruwa da mala'iku da annabawa, wai shugabansu? To idan Allah ya ce shi ne shugabansa, to kuma ga shi shugaban shugabansu ne, to shugaban kowa kenan. Ba ku gane ba. Yanzu aka samu wani aka ce ga sarkin Kano, sarkin mu sarkin Kano, to ga shugaban sarkin Kano can, to ba kuma duk kun san talakawan wancan ba, kuma shugaban shugabanku ya zama me? Shugabanku. To tunda ya ce min rabbika, Allah shugaban shugaban halitta gaba ɗaya ne, to duk gaba ɗaya ubangijin ku ne kenan. Eh, akwai wannan a dunkule take a ciki. In ya ce min rabbika, kamar ya ce min rabbil khalaiqi. Min rabbik inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. To daga wannan hujjar ce masu cewa ma duk maganganun da ake ma ba annabin ake kallo a faɗe shi ba, musamman la tudil kafirina da la tudil munafiqina, ba da annabi ake ba. Me hujja? Inna Allaha kana bima, ba ta'amalu ba, ta'amaluna. An gane?
Idan da da annabi ake, sai a ce kada ka bi munafiki, kada ka bi kafiri, dan Allah mai masani ne da abin da kake aikatawa. A ta'amalu na abin da kuke aikata, dama umarnin naku ne a shi. Sakon dama na wasu sa ne ba naka ba, shi sa aka kawo su a jami'a nan. To.
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Eh, umarnin na ƙarshe kenan. Sai aka ce wa tawakkal ala Allah ya Rasulullah. Shi ma nan tawakkal ala Allah in ma din shi ma da wannan sa ake. Shi da ba shugaban mutawakkili ne. Shi da shugaban duk masu dogaro ga Allah. Haka an ce ka dogara ga Allah kuma kamar ba a ce wani abu da ba abin da yake yi kenan. Sai suka ce to da wannan sa ake. Kai mai saurare ba wanda zaka dogara da shi in ba Allah ba. Wa kafa billahi wakila, hakika Ubangiji ya isa abin dogaro, ya isa wakili, ya isa mai kiyaye wanda ya dogara gare shi. Wasu suka ce da annabin ake. Ai wa tawakkal ala Allah ala qadri ilmika billah. Ci gaba da dogaranka da Allah a gwargwadon irin dogaran da Allah ya hore maka kasan Allah da shi. Ai shi Allah fa ba a misalta shi da komai. Dan haka duk irin tafiyan mai tafiya, mai ninkaya, mai ninkaya, mai tafiya gare shi ba zai tadda inda yake ba. To annabi duk tafiyarsa a tsairi da irin yadda yake tafiya a tawakkalin Allah na cewa ƙara tahowa ne, ina gaba. To ka san kuma kowa ba a san ma inda annabi yake ba ko? Duk saura ana can baya, wanda duk ka sani yana can baya. To shi a gaban ma an ce ƙara yau gaba. Da ka tawakkal ala Allah, ci gaba da dogaro ga Allah gwargwadon dogaranka da Allah irin naka. Wa kafa billahi wakila. Hakika Ubangiji ya isa, kafallahu wakila. Allah ya isa wakili ga bawan da ya dogara da shi.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi. Wannan kuma ayar an ce ta sauka ne ga wani ɗaya daga cikin kafirai wanda shi wai yake cewa wai shi ya fi annabi hankali, dan shi hankalinsa biyu zuciyarsa biyu, zai hankalci wani abu da wannan, ya hankalci wani abu daga wannan, ya kuma ya gane wannan da wannan zuciya, ya gane wannan abu da wannan zuciya. Saboda haka shi ko annabi hankalinsa ɗaya zuciyarsa ɗaya, saboda haka sai ce ni na fi Muhammadu kenan. Allah ya ce a'a, ma ja'ala Allahu lirajulin, ba mu taɓa sanya wani mutum mu sanya masa min qalbai ne daga zukata biyu ba fi jawfihi a cikin kirjinsa. Ba mu taɓa sa zuciya biyu cikin ƙirjin dukkan wani halitta ba, kowa zuciyarsa ɗaya a kirjinsa guda ɗaya. To kai ƙarya kake, ba ka da ƙirji. Yadda annabi yake da zuciya ɗaya haka ta zuciya ɗaya, ko ba ma iri ɗaya ba ne. Haka to zuciya biyu ma me za a da ita? Ɗaya ta imani, ɗaya ta kafirci, ko ɗaya ta soyayya, ɗaya ta ƙiyayya. Idan yanzu kana ƙin mutum, zuciyarka ɗaya ce tana ƙinsa, shikenan. Kaga mu'amalar sa ƙiyayya za ka yi masa. In kana son sa fa, to idan biyu ne, in ɗaya tana son sa ɗaya tana ƙin sa, wata mu'amala za ka yi masa? Idan duk suka yi soyayya su biyun, to ta kibi kenan, ɗaya ba ta da amfani, ba amfani, ɗayan ma ta isa. Inda dai soyayya za a yi, to in duk suka yi ƙiyayya su biyu, to ba ɗaya ba ta da amfani, ta kibi ce. Tunda ɗayan ma dama ta yi ƙiyayya. Babu wannan. Kai dai ka ce ana samun ya zama cewa mutum yana da son abu guda ɗaya amma yana da rassa da yawa. Yana da rassa da yawa. Muna son Allah amma muna son manzon Allah. Muna son bayan Allah da suke son Allah da manzon Allah. To wannan soyayyar duka reshe ne ta soyayyar Allah. To ba zuciya biyu bace, ba wai muna son wannan, a'a, ɗaya ce take da rassa. Amma in ba haka ba, duk wani abin da mutum yake yi bai isa ya guda biyu a lokaci ɗaya ba, babu shi. Babu shi ba. Ba za ka iya abu biyu lokaci ɗaya ba. Yanzu a ce kana da business, muddin kace tunanin wannan, to baka tunanin wancan. Ƙarya kake yi. Abin da dai wani suke da shi na ƙarfin basira da suke da shi shine Ya zama suna tunanin wannan duk da nan fit su koma wannan, fit su koma tunanin wancan, amma sanda suka koma tunanin wancan ba wancan din ba. Suna da saurin zazzagaya tunanukan wannan daban, amma duk saurinka inda ka je to baka can. Eh, mutum ya jarraba ya gani. Yi tunanin wani abu, sanda kake tunanin wani abu to ba komai in ba shi ba. Da wani abu ya faɗo maka ka bar wancan ne. Shi ne ka'ida. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. To kila kuma wannan abin da Allah ya faɗa na cewa bai sa ya zuciya biyu a ƙirji ɗaya ba, wata shimfiɗa ce ta wata magana da za mu ji yanzu a gaba, a yaya ta gaba, wata shimfiɗa yake yi. Wa ma ja'ala Wa ma ja'ala azwajakum allati tuzahiruna minhunna ummahatikum. Ba mu sanya kuma ummahatikum allati tuzahiruna, azwajakum allati tuzahiruna, matanku da kuke zihari. Abinda ake cewa zihari shine ka kalli matarka ka ce wannan ta yi kama da mahaifiyata. To mutum yana faɗan wannan yayi abin da ake cewa zihari. To a lokacin da, lokacin jahiliya, duk wanda yayi wannan, ita matar ta saku kenan har abada gare shi. To da musulunci ya zo sai ya gyara, sai ya ce a'a, bata saku har abada ba, amma dai mutumin da yayi haka ba zai je wa matarsa ba a matsayin mace sai yayi kafara ɗayan biyun uku, kamar yadda ya zo a cikin mujadala ko wallazina yazharuna min nisa'ihi, wallazina yazharuna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim. Duk masu cewa matata kamar uwa take, abu ya daɗi kace kai wallahi kamar baba ta kike, to ma hunna ummahatihim. Allah ya ce to ai kama ya ce wace ba ita ce uwar tasa ba. Eh, in ummahatikum tukumu illa allahi waladnahu, ba wani uwarka sai wanda ta haife ka. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Kadai masu faɗa haka suna faɗa abu ne kawai da ƙarya, ba abin da ba haka ba. Ko to sai ya ce allazina yazharuna min nisa'ihim summa ya'uduna lima qalu fatahdiru raqabatin min qabli an yatamassa. Kafara shine wanda duk suka ce to baba mutum kamar uwar take, summa ya'uduna lima qalu, sannan sai suka ce kai to mun dawo, astaghfirullah, na dawo daga maganar da ne. To Allah ya ce fatahriru raqabatin, ko ba za ka taɓa matarka ba sai ka ‘yantar da baiwa. Wannan shine za ka yi. Zalikum tu'azuna bi wallahu bima ta'maluna khabir. Sai ce faman lam yajid, wanda bai samu ba baiwa, bari a yanzu a ce ba baiwa kuma sai kai wannan ne za ka yi to fasiyamu shahrayn mutatabi'aini, sai kai azumi 60 kuma a jere kamar na kisa. Abin fa ba ƙarami ba ne, naka mutane su dinga kama bakin su, ka daɗi ya daɗi na zama ka jefa kalmar mahaifiyarka ga matarka. Ka san ko wannan ya kamata a ji shi da kyau. Allah ya ce wanda bai ba da baiwa ba in yi haka to zai azumi 60 kuma mutatabi'aini. Faman lam yastati, wanda kuma bai samu yin azumi 60 ba, fa idamu 60 miskina, sai ya samu miskini 60 ya ci ya ƙoshi kowane miskini. Eh, to kaga yanzu miskinin ne za a nema, ko baka da kuɗi sai ka tafi bara, ko kuma ka ƙyale matar. To wannan shine. To sai Allah ya ce wanda suka yi zihari, wannan ayar iya daidai nan abin da take magana kenan, wanda duk suka yi zihari da matayensu to su gane matayensu ba iyayen nasu ba ne ba, amma ga kafara ta an gaya maka abin da za ka yi. Sai Allah ya ce wa ma ja'ala adiyakum abna'akum, kuma Allah bai sa hukunci na biyu ne ƴaƴan rukun ku zama ƴaƴanku na gaske ba. Ma ja'ala adiyakum, bai sanya Allah bai sa ƴaƴan ruko da ka riƙa na ko ƴaƴan ƴan uwanka ko ƴaƴan da ake ɗaukowa na riko da kace ka mai da su da bai su zama ƴaƴanka ba, ko ka ce ka mai da su. Wannan to kaga shine yasa wancan da aka ce inna ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi, Allah bai taɓa sa zuciya biyu a cikin zuciya ba. Haka kawai baka haifi ɗa baka ce ɗa shi ma ba zai yiwu ba, ɗanka ɗanka ne kawai, wanda ba ɗanka ba ba ɗanka ba ne. Wannan shi kuma ya sauka ne akan wata ƙariya ta Annabi Muhammadu. Akwai Zaid bin Haris, Khadija matar manzon Allah sallama Ta aure Annabi sallama tun kafin aiko shi, tana da bawa sunansa Zaidu. Shi kuma wannan bawan yaƙi aka yi, aka ci shi da yaƙi, aka ribace shi, ta je kasuwa ta siyo shi. Da ta siyo shi ta kawo shi gida, ita kuma sai ta ba Annabi shi. Annabi shi kuma sai ya yanta shi, sai ya riƙe shi mai hidima, ko ina aka san shi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana nan ana nan sai iyayensa suna ta neman sa su kuma, tunda a yaƙin da aka gwabza din wani yayi can an yi wani can, suna ta neman sa, sai suka ji labarin Zaidu yana Makka. A Makka kuma yana gidan Annabi da uwarsa, ai da ubansa da ƙanin uban. Sai suka yi ɗauki, ko masu dukiya ne, suka yi ɗauki sai Makka. Suka zo suna sauka Makka, suka lalubi inda Annabi yake, suka shiga. Suka je suka ce, to mu da kake gani, ni ne baban Zaidu, wannan kuma ɗan uwana ne, mun zo akan Zaidu ne. Suka fara wasu Annabi, sai ya waɗanda ku ne masu ainihin makotaka da Ka'aba, ya masu ciyar da baƙi, ya suka dinga wasu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka gama, ya ce to me ya faru? So muke ka ba mu Zaidu, idan dukiya kake so mun zo da dinare da azurfa, mun zo da dukiya, ka faɗa abin da kake so a baka. Sai ce a'a, abin da bai taso haka ba, abin da za a yi shine zan sa a kira Zaidu, idan in ba shi zaɓi, in yana son ya tafi da ku, ya tafi da ku, ba ko kwabo, ba na son komai, ɗauki Zaidu ku tafi yau. Idan kuma ya zaɓe ni, ba za ku tafi da shi ba. Suka ce ai kai adalci a wannan, kai adalci wannan, ba abin da za a ƙara maka a wannan. An yi godiya. Zaidu aka kira Zaidu. Zaidu ya zuwa, Annabi ya ce waye wannan, waye wannan? Ya ce wannan babana ne, wannan amina ne. Ya ce to kaji kaji abin da suka za su daga, in ka zaɓe su ka tafi da su ne maka fatan alheri, in ka zaɓi nan kuma shi kenan. Ya ce haba ya Rasulallahi, ai wallahi ba zan zaɓi wani a kanka ba, kowaye shi. Ya ce kun ji. Suka ce shi kenan ya yi, hankalinmu ya kwanta, mu ma mun san yana inda, tunda har tarayyarsa da kai ta rufe masa da ni, mu yadda muke da shi a ce shi ya san yadda yake a wurinmu da yadda muke a wurinsa, amma wannan ta sa har ya zaɓe ka, to ka fi cancanta da shi. Wassalam. Shikenan. To shine bayan an haka sai Annabi ya yi shela cewa daga yau Zaidu ya zama ɗana, na maye masa tsakanin iyayensa. To sai kuma hukunci ya sauka wannan, shi ne Allah ce ma ja'ala adiya akumu abna'akum, kada ku sanya ƴaƴan riƙonku a matsayin ƴaƴanku. Saboda in an haka tun daga kan Annabi sai Allah ya datse, ya ce a'a, kar ai haka. In an haka a zo ɗan da ka riƙa ya ringa gadan ka kamar yadda ƴaƴanka za su. Da a lokacin su hakan ake yi, in dai kai wannan hakan to shikenan, da ɗan da ka haifa da ɗan riƙonka duk za su gaje ka. Sai Allah ya ce a'a, ba za a yi haka ba. Ba da al'adi iya akum abna'akum, Allah bai sanya ƴaƴan riƙonku su zama ƴaƴanku ba. Zalikum qaulukum bi afwahikum, wannan magana ku ce kuke faɗa da bakin ku kawai, amma ɗanku na tsatso ɗanku ne, ɗan da ba naku ba ɗan waninku ne. Wallahu yaqulu al-haqqa, Allah shi gaskiya yake tsagewa, haka ya kamata, haka abin yake. Wa huwa yahdi sabil, shi yake shiryar da bawa zuwa tafarki madaidaici. Wannan shine tafarki madaidaici da duk bayan kama za a ji. Ud'uhu.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله. فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce ud'uhum li abaihim, ko da ɗan da kuka yi riƙo ne, in kun tashi ku jingina sunansu da na mahaifinsu ba da ku ba. Kamar Zaidu ɗin nan sai ake cewa dai Zaidu bin Muhammad, Allah ya ce ud'uhum li abaihim, ku jingina sunayensu ga iyayensu, mahaifansu. A ce Zaid ibn Harisa huwa aqsadu inda Allah, wannan shi yafi daidai a wurin Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan yanzu kama a wurin yaƙi ne ko a tsuntuwa ne, ba ku san sunan iyayen ba, kuma yaron ma ƙarami ne, bare ya faɗi sunan babansa, to wa za a ce, wa za a jingina shi gare shi? Allah ce fa ikhwanukum fid din, ku ce kawai ya akhi fid din, ya dan uwana a addini. In baka san ka da mutum kwata kwata baka san shi ba, ka ce maka dan uwa, braza kawai, eh mana dan uwa na addini. Wa mawalikum, ko kuma masoyanku kawai, ya'yan ƴan uwanku, ba dai yana nuna ƴan uwanka ba ne. Sun zama bani ammikum, sun zama ƴaƴan ƴan uwanku. Ku faɗi haka, ku ce wannan ɗan ɗan uwana ne, haka za ku ce. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Walakin walaysa alaikum junahum fima akhta'tum bi. Sai Allah ya ce abin da fa ya faru a baya ba laifi kuka yi ba ya Rasulullahi, ba laifi aka yi ba da ake kiransa Zaid ibn Muhammad, ba babu komai. Lakin ma ta'ammada qulubukum, amma gaba ne wanda yayi to shine yake da laifi. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah mai gafara ne mai rahama. Kafin yayi hani, bai yi hanin ba aida, to aida ba hana ba, to yi ba ashe ba laifi ba ne. Allah mai gafara ne mai rahama ga bayansa.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Allah ya ce annabiyu, shi annabin nan da ake magana da aka ce ya ayyuhan nabiyyu aula bil mu'minina, shine aula bil mu'minina. Wato Allah ya taƙaita wata kalma, ba jumla ba, kalma, kalma ce guda ɗaya tak, duk abin da yake na haƙƙin annabi yana cikinta akan kamumini. Kalma ɗaya ce tak, ita ce aula. Annabiyu aula, wannan aula ɗin abin da ya shiga cikinta na haƙƙin annabi duk yana kan, duk haƙƙin annabi gaba ɗaya akan mumina yana kan aula. Abinda ake so ka yi yana cikin aula. Ma'ana annabiyu, annabi Muhammadu aula shi ya fi cancanta to da ka yi masa me na haƙƙi. To kaji Allah ya faɗa? Ai ba za ka cire komai a haƙƙi ba, shi yasa ba a zaro wani abun ba. Aula ai a haƙƙu wa aqrabu wa ahabbu wa aujabu wa azamu. Annabi shine mafi cancanta. Duk wani so da za ka yi bayan Allah a cikin halitta dai shine na ɗaya da za ka so shi min anfusikum, a karan kanka ka so shi fiye da kanka. A azamu min anfusikum, aujabu min anfusikum, aqrabu min anfusikum. Duk wani kusanci da kake nema, wannan shi yafi kusanci ka kusanta annabi Muhammadu. Duk wani soyayya annabi ne ahabbu ilaika, shi yafi kamata ka so fiye da kanka, fiye da kowa. Duk wani ban girma da zaka yi in dai cikin halitta ne, annabi aula bika min anfusika. Saboda ka shi sa aula din wannan ba ta da kaidi, shi sa ba faɗi kaidin ba. Haka bawa ba abin da zai yi wanda in dai a tsakanin bainu, abin da yake ci bainul khalqi, Allah kadai shine zaka kalla, shi kenan sai shi kadai a cikin waɗannan duk gaba ɗaya. Amma kana son kowa kuma ba kamar annabinka, babu kamar annabinka. Wanda zaka so ba kamar annabinka, wanda zaka nemi kusanci ba kamar annabinka, wanda zaka girmama ba kamar annabinka, ko iyaye ko waye ko kanka. To wannan abin da aula take magana ke. Haka wanda mutum ya duba zuciyarsa ya ga wannan aula ɗin ya take, ya kake da jin wannan aula ɗin a zuciyarka akan annabi. To a nan mahallin yake. San da kake yi, ƙaunar da kake yi, ƙarfin soyayyar wani abu ya zo ya danna wannan ƙarfin aula ɗin.
To babu kai. To Umar dai in an ce babu shi, to sai kaiwa. Umar annabi ya tambaye shi yaya, ya ce wallahi ka fi soyuwa a gare ni duk da mata da 'ya'ya da duk abin da yake duniya in ba raina ba, dan ba zai ƙarya ba. Raina na ji ina son ta kenan fiye da wancan. Sai annabi ya kawo da kai ya ce ba wanda imaninsa zai cika sai ya ji na fi soyuwa a gare shi har ran nasa da yake a karkarinsa. A wannan lokacin Umar Allah ya taimake shi ya ƙarasa, aka ƙarasa shi, ya ce wallahi ya Rasulullahi yanzu na ji na fi son ka hatta ran da yake tsakanin haƙarƙari na. Yace alana ya Umar, yanzu ka zo fagen, yanzu ka samu. To aula bil mu'minina min anfusihim, ba wanda in bai ji haka ba baka ba da aula ba. To ai ma ba zancen baka ba da aula ba, ka san sunanka? In ka bari wani abu ya danna san annabi ya dan hau ko da yaya, ka ji ka fi son wani abu da annabi, sunanka fasiki, sunanka fasiki in ji Allah. Kul, Allah ya ce ga yawa duk wanda zai ji daga mutanenka al'umma duk su ji, in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri inna Allaha la yahdi al-qawma al-fasiqin. Idan dai ƴaƴanku ko iyayenku ko ƴan uwanku ko dukiyarku ko danginku ko kasuwancinku ko gidajenku ko duk wani abin da yake na duniya kuka ji ya fi soyuwa akan Allah da annabi na, ko yaya ya hau kan san Allah da annabi na, to fa tarabbasu, ku saurara, za a kanci ku da yaƙi, don Allah baya shirye da mutane fasikai, ko kuma kun zama su. To kaga bayi akwai aiki. Akwai aiki, akwai aiki, sai dai Allah ya riskar da mu, Allah ya taimake mu.
Wa azwajuhu.
To.
Wa azwajuhu.
Wa azwajuhu, haƙiƙa matayen annabi kuma su kuma ummahatukum, iyayenku ne. Annabi aula bil mu'minina. To matayen fa ya ce ummahatukum, iyayenku ne su. Matayen manzon Allah iyayenmu ne. Ya meye dangananka da uwarka? Zaka aure ta? Ba za ka aure ta ba. Ban girma iya na ƙarshe da Allah yake ta wasiya kan uwa, to haka kan matayen manzon Allah, kowace ta ci wannan girman saboda manzon Allah. Ka kalle ta da girma da girmamawa da sunkuyawa, kada wani abu ya fito daga bakinka ba na ban girma ba, dan Allah ya ce matsayin uwarka take. Uwarka ka wulaƙanta ta? To kaga sai abu a hankali. Fa za zu ummahatukum. Amma ɓangaren kuma an fi rinjayar da ɓangaren kamar aure, bayan haramci na aure, saboda wata rana kamar yadda ya zo a hadisin Masaruk, wata mace ta ce ya umma, take cewa Aisha, sai ce ana, ta ce ana lastu biki bi ummi, innama ana in ummu rijalikum. Da ta ce ya babata, wata mace ta ce a ni ba babu ki bace, ni uwar mazajen ku ce. Wa azwajuhu ummahatukum, ya ce wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd. Haqiqa ulul arhami ma'abota zumunci, waɗanda suke ƴan uwan juna, dangi da dangi, waɗanda dangi ne wannan, wannan ma danginka ne, to su suka fi cancanta da su yi gado, shine aula, su suka fi cancanta da gado bi ba'd, da waɗanda ba su ba. Lokacin da aka yi hijira, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun bar Makka, sun bar dukiyarsu, sun bar gidajensu, sun bar ƴan uwansu, sun bar kasuwancinsu gaba ɗaya, sun tafi Madina tare da manzon Allah. Da suka sauka sun zama ba su da kowa in ba Allah ba sai manzon Allah. Sai manzon Allah ya ringa haɗa ƴan uwantaka tsakanin wane da wane, mutan sun garin Madina, wane ɗan uwanka ne, waɗannan sun rasa ƴan uwa, to na yi muku ƴan uwantaka da wane, na ƙulla ƴan uwantaka da wane da wane, shikenan. Haka annabi ya ta yi. To sai ya zama wannan ƴan uwantaka da annabi ya ƙulla har gado.
Har in wannan ya mutu to dan uwansa ne zai gaje, sai ya shiga cikin yan uwansa na gado. To sai Allah ya ce a ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd, waɗanda suke ma'abota zumunci na jiki, waɗannan ba'dhum awla bi ba'd, shashin su ne mafi cancanta da gadon shashi. Ku tsakanin ku ba gado, an gane? Ku ba gado sai dai ƴan uwantaka kawai, amma shashin juna zai iya gadon shashi, amma idan da akwai dangantaka ta jini. Fi kitabillahi, wannan ya tabbata a cikin littafin Allah, minal mu'minina, akan a ce ɗan uwa mumini kaɗai ƴan uwantaka ta mumini ai gado da ita, a'a, ba'dhum awla bi ba'd, shashin ɗan uwa na nasaba su ne mafiya cancanta su shashi su gadon shashin su, banda muminai, ba muminai su gadon mumini ba dan alaka ta imani ta sa a gaji juna. A'a, alaka ta imani sunanta alaka ta imani, amma alaka ta jini ita ce mai alakar gado. Sai Allah ya ce illa an tafa'alu ila awliyaikum ma'rufa, sai dai idan kuna so ku aikata wani ma'arufi kyakkyawa, ku isani ga masoyanku da annabi hada yan wantaka. Idan an mutu ba gado tsakaninku, amma idan kafin a mutu idan da akwai wasiya ma ga mutuwar zaka yi, ka iya cewa a bashi ɗaya bisa uku shi ɗayan, wannan yayi, amma ba gado sunansa ba, wasiya sunansa. Kana zalika fil kitabi mas'ura, wannan abin da nake gaya muku ya tabbata a lahul mahfuz a rubuce tuntuni cewa ba wanda zai yi gado in ba ma ɗan uwa na nasaba ba. To za ka annabi sai ya ɓata zancen wannan gadon a wannan ayar shi kuma. To
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum, wallahi wannan aya cike take, cike take da ban girma da wato abubuwa masu jawo hankalin al'umma zuwa ga annabinta. Duk motsi in an yi wannan magana ce wallahi. A nan yanzu wannan ayar Allah na cewa ka ambata wa al'umma ka ya Rasulullahi, iz akhadna, lokacin da muka riƙi minan nabiyina daga annabawa, mithaqahum madali kenan, muka riƙi alƙawurran su annabawa akan cewa in sun zo duniya za su sanar da abin da muka ce su sanar, za su ba da saƙon da muka ce su ba da saƙo. Allah ya ce wa minka, sai lissafa annabawan da ya riƙi alƙawarin da su a kai, sai ya zaɓo manyan cikinsu guda biyar ɗin da ake ta ulul azami. Sai ce wa minka, kaga mun alƙawari gare ka tun alamun zada kan ka zo duniya, wannan alƙawarin mun yi da kai. An gane? Wa min nuhin, annabi Adam, annabi Nuhu tun akan yana ruhi mun yi alƙawari da shi cewa in ya zo annabi ne shi kuma zai isar da sako. Wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam, waɗannan gaba ɗaya ulul azami duk mun riƙe alƙawari da su akan za su yi wannan. To kun san yanzu inda girman yake, abinda wannan aya ta zo na girman annabi Muhammadu. Idan a jere ne, waye farkon manzanni? Annabi Nuhu. Kuma a jere ɗin yanda take, sannan Annabi Ibrahim. To a nan ma annabi Nuhu ga Annabi Ibrahim. Daga Annabi Ibrahim ba wani annabi da ya zo a cikin ulul azmi sai Annabi Musa. Nan ma ci aka yi wa Ibrahim wa Musa ɗin ga Musa. Daga bayan Annabi Musa ba wanda ya zo a annabi sai annabi Isa. To kaga wannan jerin hudun, annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa a jere yake. To waye ƙarshen zuwa a aiko? Annabi Muhammadu. To kuma ya aka fara da shi? Ai kaga tun da jeri ake bi, annabi Nuhu hakan yake, Annabi Ibrahim shi ya biyo annabi Nuhu, Annabi Musa shi ya biyo Annabi Ibrahim, annabi Isa shi ya biyo Annabi Musa. To waye biyo annabi Isa? Annabi Muhammadu. To ba wannan ba, dan haka sai aka fara da annabi Muhammadu. Saboda me? Saboda su ne mafiya wato ainihin a jeri, amma shi ne na farko a kusanci. To bari a fara da na kusan a ɓangaren tartibi ƙurbi, wanda kuma tartibi ne zamani.
Can a ce Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, tartibi ne na tsarin zamani. To idan da wannan tartibin aka yi, to sai an faɗi Annabi Isa sannan a ce Annabi Muhammadu. To ba nan wannan ba wannan ba ne ba. Eh, su a su tartibin zamanin ne, amma shi a shi tartibi na kusanci ne. Sai aka fara cewa minka. Shi sa Abdullahi dan Abbas yana karanta wannan ayar a gaban manzon Allah sai fara hawaye. Yace ya aka yi dan Abbas? Yace wallahi girman ka ya isa a wajen Allah. Gashi kai ne ƙarshen manzanni, amma kai ne farkon ambato. Yayi mana. Wa minka min Nuhin wa Ibrahim wa Isa wa Isa ibn wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan galiza. Haƙiƙa mun riƙi alƙawari ka kaura ka ƙarfin alƙawari akan cewa za su sanar da al'ummar su sako na tauhidi, to kuma sun sanar din.
ليسأل الصادقين عن صدقهم. ليسأل الصادقين عن صدقهم. وأعد للكافرين عذابا أليما.
Allah ya ce mun riƙi wannan alƙawarin da annabawa cewa su isar da saƙon da za mu ba su wurin al'umma, saboda ranar alƙiyama in ta zo dan Ubangiji ya tambayi masu gaskiya akan gaskiyar da suka yi. Su annabawan za mu tambaye su, kun isar da saƙo? In sun isar, su ce sun isar. To kuma waɗanda aka isar wa su ma za a ce an isar muku da saƙo? Eh, to me yasa ba ku aikata ba? To shikenan, wanda ba su aikata ba a addalil kafirina azaban alima. Wanda duk suka kafirce wa saƙon da annabawa suka kawo, za mu tanadar musu azaba mai raɗaɗi, za su shata. Saboda haka annabawa Allah ya riƙe alƙawari tun suna rayuka, in sun zo za su isar da saƙon Allah yanda ya ce, kuma haka suka zo suka aje saƙon Allah yanda ya ce. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hajjinsa ta ban kwana da ya gama sai suke cewa sahabbai, wallahi ya rasulullahi ka isar da saƙo. Yayi wata khutba, wallahi ka isar da saƙo. Sai ce ake Allahumma shahad, Allah kana ji dai suna faɗa. Allahumma shahad, Allah kana ji dai suna faɗa. Laysa ala sadiqina an sirqin as-sadiqina man annabawan kenan. Za a tambaye su akan gaskiyar da suka yi din na isar da saƙon. Wala nas'alanna allazi ursila ilayhi wala nas'alanna mursalina. To.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصير. وكان الله بما تعملون بصيرا.
To, yanzu kuma za mu shiga kissar yanzu nan. Kissar Ahzab ɗin da ake magana. Yanzu nan shine lokacin shigarta. Lokacin da ita wannan kissa ko kuma wannan yaƙi da ake ce masa yaƙin Ahzab, Gazwatul Ahzab, ko kuma ake ce masa yaƙin gwalalo. Yaƙin gwalalo wato yaƙin rami da ake shine gwalalo ai. To haka ake ce masa. Kamar yadda na faɗa ɗazu, yaƙi ne wanda musulunci bai taɓa fuskanta irinsa wajen tsauri. Yaƙin Uhudu musulmai sun sha wahala, amma ai da farko musulmai ne da nasara, ba tsoro ba komai tare da su. Daga baya suka kauce da sharaɗin da annabi ya kafa su, shi yasa abin da ya faru ya faru. To shi ko wannan yaƙin ba daɗi farkonsa, amma ƙarshensa nasara. Yaƙi ne wanda abin da ya ake sa ake ce masa ganganko, yaƙi ne wanda aka yi gayya, gayyar da daga wannan lokacin musulunci ya ƙare ƙurus, an gama da shi. Ba inda sun yi nasara da musulunci to kuma sai dai wani ikon Allah, saboda ganyen da suka yi dama na a gama da musuluncin gaba ɗaya, duk wani kafiri ya shiga ya sa hannu cikin wannan yaƙin. Ƙuraishawa, Bani Gaɗafana, Yahudawa ma sai da suka yi hawa, gashi sun ƙwarai Bani Ƙuraiza sun yi alƙawari da manzon Allah ba za su yaƙe shi ba na Madina ba, amma suka yi hawa shugabanninsu suka tafi Makka, aka je a haɗa kai saboda a zo a yaƙi manzon Allah yana Madina. Da suka je sai shugabannin Qurayshawa suka ce gaskiya ba za mu yarda da ku ba, ku ba abota littafi ne, kakwai mana burin burin ku haɗa kai da Muhammadu, mun san kuna da alƙawari. Sai ce a suka ce a Ai mun zo daga so muke kawai a ƙare da shi gaba ɗaya, mu ma mun gaji. Sai suka ce to ba za mu yadda ba, sai dai mu je mu ƙara can, ku je ku yi gunki sujada, mun san muna tare kenan. Suka ce ah, wannan ba wani abu ba ne ba. Suka tafi, aka je Yahudu suka je suka yi ibada, suka yi gunki sujada lafiya lau. Suka ce eh, to yanzu mun yadda. Ba shine Allah ya saukar da alamtar ila alladhina utu da sayyid min alkitabi yu'minuna bi jibti wa taguti wa yaquluna lil ladina kafaru haula'i ahada min alladhina amanu sabila. Dan sai da suka ce to ku ga mana gaskiya, da mu da annabi Muhammad, tunda kuma wutar waye ku gaskiya? Suka ce ai ku ne kan gaskiya. Shine Allah yake faɗa a wannan ayar, ba ku ga waɗanda suka je suke wa gunki sujada ba, har kuma an tambaye su ce wa'annan su ne gaskiya ba annabi Muhammadu ba? Ban su a wuta littafi ne, su san annabi Muhammadu ne kan gaskiya. In su jahilai ne mushrikai waɗancan, su ai ba ma su malamai ne. To aka haɗa kai ne, aka haɗa kai, aka yi gangan ku, ba wata ƙabila ta Larabawa daga gefe da wani wuri bata kawo agaji ba, da wani namiji nata ko mazaje nata. Maza maza aka yi gungu aka tafi Madina daga Makka. To Abdullahi dan Abbas a lokacin ya musulunta, shi kuma annabi ya bar shi a Makka saboda kula da waɗansu raunana. Duk abin da ake yana kallo, da shawarar da aka yi da komai ya ji. Kafin su tafi ya ɗauki ya tashi wani ɗan aiki da takarda, maza a je a gaya wa annabi ga duk ƙabilun Larabawa na har da Yahudu na kusa da shi sun taho za su yi masa timɓikewar lokaci ɗaya ƙus. Wasiƙa ta samu manzan Allah, ya gani ya duba har waɗanda aka yi alƙawari da su, waɗanda su duk sun saba alƙawari, an ce kawai saboda a haɗu a yi wa musulunci kisan gilla. Sai annabi kira sahabbansa ya ce to yanzu ya za a yi? Suka ce eh, ai shiri za mu yi kawai na yaƙi yanda aka yi haka shi kenan. Laraba ba su taɓa haɗuwar musamman da mutum 10,000 ba mahaya irin wannan lokacin. Sai Salmanul Farisi ya ce ni ina da shawara, mu a wurinmu idan irin wannan ne, tunda su taho mana za su zo nan, to muna a Faris muna haƙa rami mai yalwar gaske, tsawo da zurfi, wanda zai gewaye Madina inda muke, inda za mu zana tsaya, ba dokin da ya isa ya tsallako shi. Duk dokin da ya tsallako zai kare, duk mahayin da ya faɗo zai jigata, za mu ƙarasa shi. Sai annabi ya yarda da shawara tasa. Shikenan sai annabi ya ba da izini a ci gaba da gini. Aka ebi gungu gungun mutane, wannan gungun su gina daga nan zuwa nan, ga tsawo mitas, ga faɗi, kowanne haka haka. To gungun da shi Bilal yake ciki, sai ya zama aikin da aka ba su ya fi sauri, domin shi kadai kamar aikin mutum 10 yake. In ya ɗauki zai fasa abu pau, sai rami ya bargaje, saboda ƙarfa ne. To ai a nan ne ma da aka zo rawun na biyu, bayan an ɗan huta, sai kowa ya ce Salmanu minna, gaskiya Salmanu ya taho wurinmu. Wani ce a Salmanu minna. To a nan ne annabi ya ce a Salmanu minna ahlal baiti. An gane dalilin wannan hadisin kenan aka ce. Haka aka zo ana gini, to ana ta gini an kusa gamawa, su ba su ƙara so ba kafiran. Sai aka tadda wani fan dutse, ƙaton dutse ne, an yi shi ma Salmanu a ɓangaren ma inda ginin su Salmanu yake, wajen ramu a nan yake. Salmanu yayi bai yiwu ba. Suka ce to yanzu ya za a yi? Aka ce a to mu je mu ga annabi Muhammad, saboda in an bar wannan dutsen doki zai iya taka shi ya tsallako mana. Suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ga abin da ya faru. To kusan ba dama can fa a wancan ma shi ma annabi yana cikin wani gungu na masu aiki, bai wai ya ware kansa ya zauna ana aiki ba, yana wani gungun na masu aiki. An ce shi ɗiba ƙasa yake, ya bi ƙasa ya je ya zuba. Sallallahu alaihi wasallam. Ai annabin ba dama ba. Ko tafiya aka yi, wata tafiya da aka yi shi da sahabbai, aka samo wani abun farauta, sai sahabbai suke raba aiki. Wannan ya ce ni zan feɗe, wannan ya ce ni zan yanka, wannan ya ce ni zan kaza. Sai annabi ya ɗaga hannu ce ni zan ɗebo karan dafawa. Suka ce a kai ka raba su ce wallahi sai na yi. To dutse ya ƙi fasuwa dai a ɓangaren wannan, Aka zo suka je suka gaya wa annabi, annabi ya ce mu je mu gani. Aka zo fan dutsen, annabi ya yi saba mayafinsa, ya saba mayafinsa, ya ce kawo, ya ce bismillah, ya ce Allahu akbar, yana fasawa sai ɓangare ɗaya bisa ukun dutsen tar ya wani wuri. Ya ce Allahu akbar, na an buɗe mun Sham, sai na cita da yaƙi da na hangota a wannan sarar. Ya sake ɗagawa ya ce Allahu akbar, ya daki dutse kashi biyun ya rabe biyu, ya ce na ci Farisa. Ya sake ɗaga ya ce Allahu akbar, ya fasa dutse ɗayan ya wargaje babu dutse, ya ce na ci Sham, na ci Rum. To haka dutse ya wargaje, aka gama wannan gwalalo ya haɗu, kafirai sun zo, suna zuwa maimakon a su kwane, suna zuwa sai tir aka tirje rami. Sai Ƙuraishawa suka ce kai wallahi wannan ai daga Makka suke, wallahi wannan ba dabarar su annabi bace Ƙuraishawa, wallahi wannan akwai dabara ta waje, ba su san wannan ba. Su Larabawa ba su san wannan ba, wannan wakidar ba ta Larabawa bace. Sai suka tsaya, sai suka yi sansani a inda suka yi sansani. Ya za a yi, ya za a yi, wannan su ce a fada, wasu suka fara jarraba, suka ta fada suna abu, wasu suna ta zagayawa ta yadda za a yi. To ana cikin nan shine Allah ya ce iz ja'ukum min fawqikum, yayin da
إذ جاءوكم من فوقكم ومن
Ya allazina amanu zkuru iz ja'atkum junudun, kai iz ja'atkum junudun.
نعم.
Lokacin da rundunoni suka zo muku, kaga Allah ya ce junudun, wasu rundunoni masu yawa. To a nan sai jumlolin gaba na aya za su ba mu labarin har an ƙara yaƙin ne, kasan Qur'ani yanda yake, amma in ya ba mu labarin an ya ƙara yaƙin, zai koma da mu baya ko mu ji sanda ake cikin tsananin tsoro na yaƙin. Kuma a nan dai sai Allah ce fa arsalna alaihim rihan, suna can suna zaune su waɗannan kafiran, suna jira su ma su dabara irin tasu yadda za su shigo Madina su haike wa Annabi za su sallama. Allah ce fa arsalna alaihim rihan, sai muka aiko musu wata iska wa junudan, da wani irin rundunoni mu kuma irin namu inji Allah, lam tarauha, wanda ba a gani. Subhanallah. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Ai dama da abin da suke Allah ya ce ina ganin su, da abin da bayi suke aikata ba ina ganin su ba. Sun gama yanda suka yi, mu kuma mun turo da wasu rundunonin da su ko ba a ganin su. To ba sun yi gangan ko ba? To ga na rundunonin nan kuma su ma.
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت القلوب وبلغ
Wa izalagatil absaru.
وإذ زاغت الأبصار وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Allah ya ce iz ja'ukum, ku tuna wannan rundunonin yaƙin mana, ja'ukum min fawqikum, suka zo muku ta saman ku gabas ɗin Madina, wa min asfala minkum, da kuma ta ƙasan ku wajen yamman Madina. Duk inda kuka yi su ne, inda za ku fita sai kun haɗu su ne sun ritsa ku. To ai yawan su ya kai a ce su zagaye su ɗin. Allah ya ce wa iz zagatil absaru, wannan lokacin ya Rasulullahi ku tuna mana ku sahabban manzon Allah, lokacin da idan dina suka zuzu zagat idonu ya kalli nan ya kalli nan ya kalli nan haka, saboda in ka kalli nan su kake gani, nan ma su ake gani da kayan fada kuma. Allah ya ce izzagatil absar wa balagatil qulubul hanajir, haqiqa zukata sun kusa su zo makogaro saboda tsaba tsoro kawai ba wanda ya san ma za a kai, duk da ramin da aka yi, saboda an san wannan gangan da suka yi ba za a sha ba. To ai kaga shi sa ce maka an ba mu hikayar ta ƙarshe a farko, kaga a nan sai ka ji ya za a sha.
Eh, to yanda za a sha shine can wacce iskar da aka aiko da muka faɗa, ita ta ƙare yaƙi da rundunonin da Allah ya aiko na mala'iku, su suka ƙare yaƙin. Wa balagatil qulubul hanajir wa tazunnuna billahi zununa. Nan Allah yana ƙara tuna musu ne, ku tuna lokacin da kuka dinga zato mabambanci, wannan su ga cewa ai tunda annabi ya ce da akwai nasara, ko ma ta yaya ne, wallahi mun san sai ta faɗo nasarar. Wannan kuma su ce kai, ina za a ga nasara, ai kuma mun tafi mun mutu. Masu raunin imani kenan. To hunalika ubtuliyal mu'minuna, Allah ya ce a wannan lokacin an jarrabu mu'minai. Allah ne fa mai jarrabar, shi ya faɗa haka. Yace an jarrabu mu'minai wa zulzilu, an girgiza mu'minai zilzalar shadida. Ka san in wani ne yake faɗan wannan sai ka zaci ma zato yayi ko bai san haƙiƙa, amma Allah ne da ya girgiza, yake mun girgiza su, kai girgiza fa mai tsanani. Mu'minai kuma aka yi wa wannan. Haba ɗan adam, haba wanda kake zaune cikin gidanka, cikin iyalinka, cikin garinka, dan abin da ya same ka ba wani abu ba, ka ringa ganin an girgiza ka. Kaji inda aka yi girgiza mazaje. Uftuliyal mu'min wa zulzilu zilzalan shadidan, an girgiza su sosai na gaske, amma ba su bar imanin su ba, ba su daina kallon Allah ba. To
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
Allahu akbar. Allah ya ce ka ambata wa Maryam, ka tuna wa sahabbanka wannan yaƙin na Lahazabu, lokacin da munafukai, dan wannan yaƙin da ai da munafukai annabi ya fito. To annabi zai fito ne su ce mu ba za mu fita ba, sai su bayyana a matsayin kafiran ba. A za su fito, sun fito tare da annabi. Kuma lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake dagawa gatari ya fasa dutsen nan, ya ce gashi za a ci Farisa, za a ci Sham, za a ci Yaman. To duk wannan gaba ɗaya suna ji suna kallo. A lokacin Allah sai yake cewa ina jin su ya Muhammadu, lokacin da su munafikai suke cewa wallazina fi qulubihim marad, da masu raunin imani da munafikai me suke cewa? Ma wa'adallahu wa rasuluhu, abin da Allah ya mana alƙawari da manzansa cewa za a ci wani fas, za a ci, illa gurura, kawai dan rudi ne kawai, bai mana alƙawari ba sai dan rudi, ana rudar ku ne kawai, wai za a ci fas. To halin da muke ciki mun kasa fita, a rinka cewa za a ci fas, za a ci Sham, Farisa da yadda suke nan da kayan yaƙi a ce za a ci su, nan ma gashi a Madina an tsira mu. An gane? A dinga faɗar haka kawai, wannan ruɗar ku ake. Ma wa adallahu wa rasuluhu, har ma Allah suka hada cikin ruɗin. Allah ma da ya alƙawarin cewa za a yi wannan abubuwan, ruɗi ne kawai ake. Subhanallah. To
وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
Yace waɗannan mutanen munafukan masu cewa ba a yi musu alƙawari ba sai dan ruɗi, sai suka wasu daga cikinsu sai suke cewa ya ahala Yathriba, ya ku ƴan Madina, dama munafukan ai ƴan Madina ne, suna kiran ƴan uwansu, ya ce ku ya ku ƴan Madina, la muqama lakum, gaskiya nan ba wurin zama a gare ku. A nan wurin wannan yaƙin menene zai samu aje kanmu kawai cikin mutuwa? Farji'u, ku koma gidaddajin ku kawai, ku koma gidaddajin ku. Ko kuma la muqama lakum farji'u, yare suka yi su munafukan. Nan musulunci ba wurin zama ba ne gaskiya, farji'u, ku koma addinin ku na baya. Amma ba su faɗe shi da yaren da za a fili ba, farji'u. Wa yastadinu fariqun minhum an-nabiyya, to in an ce a koma haka kawai za a ga kawai sun karkata alkala sun koma. Aka ce a yastadinu fariqun minhum, wasu daga cikin su sai suke neman izinin annabi, ya ƙuluna a wurin a wajen ba da hanzari, wai sai suke cewa inna buyutana aura, ai gidan mu tsirara yake tunƙui, kada yaƙi ya fasu aje a rinka shiga kawai aka kawo mana iyalinmu, a buɗe ƙofa take, ɗan wurin mu ba shi da tsawo, a tsirara yake. Allah ya ce ma ya bi aura, ƙarya suke, ba wani tsirara tunƙui da gidansu yake, in yuriduna illa firara, kawai hanyar gujewa suke nema, so suke kawai su guje da ka ku gaba sanan ku ce ina suke, Sai su ce ai sun ba da uzuri. To.
ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا.
Walau dukhilat alayhim min aqtariha, da za a shiga birnin Madina ta kowane ɓangare, min aqtariha, ta ɓangarorin Madina, sun masu ilul fitnata, ba tare da ma an yaƙe su ba, a ce kawai da baki za ku kafirta, a yi musu tayi, la atauha, da sun karɓi wannan tayi, su ce ai dama can a baki baki nake, da sun kafircewa Allah, ko ba yaƙi da sun kafircewa Allah. Shine Allah yake faɗa, ita ma talabbasu biha illa yasira. To ai da suka ƙi zuwa yaƙin ko kuma suka dawo, to ko da sun dawo ko kuma sun kafirtan da aka yi musu tayin, to ba za su daɗe ba, ba za su karɓi katayin kafirci ba ne dan su zauna a duniya a ƙyale su. To ko an ƙyale su ba a yaƙe su ba, to ba su zauna a duniyar ba ko cikin kafircin ba sai ɗan lokaci kaɗan. An gane? To.
ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا.
Walaqad kanu ahadullah, mazaje waɗanda suke ainihin tsayayyu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda aka je yaƙi da su a baya ko ba su samu zuwa yaƙi ba na Badar ba, sun yi wa Allah alƙawari cewa duk yaƙin gaba mun wa Allah alƙawari a ga irin abin da za mu yi a wajen fagon yaƙi. Allah ya ce sun ce ba za su juya baya ba, wa kana ahadullahi mas'ula, alƙawarin Allah abun tambaya ne. To kenan ko wataƙila munafukan da ba su fita yaƙi tare da annabi a yaƙin Badar ba, to su ne suke cewa a yaƙin gaba in an fita a ga abin da za su, to kuma gashi an zo ɗin sun gudu. Alƙawarin Allah ko abin tambaya ne.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Qul, ka gaya musu, lan yanfa'akumul firaru, wai juyawa da za ku yi ku bar annabi da sahabbansa a fagen daga, wai su kenan su a kashe su kun ku bata daga mutuwa. Yace lan yanfa'akumul firaru, wannan gudun fagen yaƙi ba zai amfanar da ku ba, in farartum minal maut, idan dai kuna so ku guje wa mutuwa ne ko kuma kisa. Ma'anan me bambancin mutuwa da kisa? Ai kaga nan dai an faɗa, kuma dole ka bambanta, tunda in farartum minal mauti aw lil qatl. Abinda ake cewa mautu shine mutuwa ba tare da sababin wani mutum ba ko wani abu da ba. Yanzu mutum ya zo ya sa wuƙa ya kashe ka, ba mautu kai ba, katalu akai. An gane? In ka kwanta bacci baka tashi ba ka mutu, to mautu kenan. Ba wani sababi haka kawai a ganka ka mutu, to wannan shi ake kira mautu. To in farartum minal maut, idan kuna so ku guje wa mutuwa ce ta ɗabi'a kawai ba tare da fagen yaƙi ba, ita kuke so, to lan yanfa aikumul firaru, gudun fagen yaƙi ba zai muku ba. Idan kuna so ku guje kuma wa fagen yaƙi ne, kan ku je takobi ya kashe ku, shi ma mutuwar da ba ku tsere mata ba. Gaba ɗaya ni in za ku kwanta ku mutu, ni zan kashe ku. A fagen yaƙin ma ni ne mai kashewar, ni ne kuma ku za ku fita fagen yaƙi sai ba za ku mutu ba. Saboda haka ba fita fagen yaƙi ko zama a gida shine za a mutu ko ba za a mutu ba, duk ba a nan take ba. In an ce ka mutu baka je yaƙin, mutuwar za ka, in ita kake gudu. In kuma ka je fagen yaƙi aka ce ba za ka mutu ba, kuma ba za ka mutu ba, ga ruwan takobin ana yamma, Allah ce fita tarar ka fita. Wa idan la tumatta'una illa qalila, kuma ma ko kun dawo daga fagen yaƙin ba za mu daɗe ba, za mu danke ku ba, za ku daɗe a duniya ba, za ku mutu.
قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Allah ya ce ƙul, ya annabin Allah gaya musu, man zallazi ya asimukum min Allah, subhanallah, waye zai tserar da ku a wajen Allah? Sai Allah. Eh, Allah in ya tashi danka ba mai cewa kuma a fasa sai shi in ya fasa. To waye zai tserar da ku daga abin da yake Allah zai doshe ku da shi na azaba ko na halaka?
In arada bikum su'an, idan ya nufi halaka ku ko ya nufi ku hazima, ko kuna gidan naku za a kawo muku harin a kashe ku a gidan naku kuma. In arada wa in arada au arada bikum rahama, ko kuma in Allah ya nufi jin kansa gare ku, kuna cikin yaƙin, kuna fagen yaƙin, ba sai ya ji kan naku ba, to hakan ma ya nufa din. Wancan yaƙin, wancan rundunar ta yaƙi da aka ce annabi an musu gangan ku an haɗu gaba ɗaya, annabi ne ya nasara ai. Da aka turo wannan iska ta dinga fatali da tukwane, ta dinga dukan can da dukan can, ta ɓarɓare duk suka gudu suka bar dukiyoyinsu, musulmi suka tafi suka kame. Yaƙin kuma an gama shi kenan. An sha wahala, amma aka dawo. Shi sa ana dawo annabi sai ce a sake shirya yaƙi, za a fita sahabbai. Ina za a? Waɗancan Yahuda ne marasa kirki da suka abin nan kuma suna tare da annaba a Madina, su za a je a yaƙa, Banu Ƙuraiza za a ce. To kaji, shi sa waɗansu sun jigata saboda halin da ake ciki, sai suka ga annabi ya fito da kayan shirin yaƙi. Ya aka yi ce to ai Jibril ne ya zo mu ya ce su ba su aje kayan yaƙin ba. Eh, sai a fito a tafi. Alhamdulillah, Allah ƙara taimako. Alhamdulillah.